أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وأهل بيت الطيبين الطاهرين. Al'ummar musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun sake dawowa a wannan halka ta tarihi, kuma in ba manta ba zamanmu na baya mun yi magana akan rana ko daren da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da halin da shaidan ya shiga ciki. Iblis ya shiga cikin halin kakanika, yi ta zirga-zirga da kai da kawo, bai samu natsuwa ba sai da aka ce masa yana da rabo a cikin al'umma. To kuma dai ga dukkan alamu, wal iyadu billahi, akwai yana ta kwasa. Sai dai kuma Allah mu roki Allah ya tsare mu daga sharrin sa. Kamar yadda muka ce, shi shaidan ba mala'ika bane, ya zauna ne a cikin mala'iku. Saboda haka ne ya zama har zai iya magana da Jibril dan ya gan shi ya gane shi, kamar yadda aka yi a Badar. A Badar da ya ga mala'ika Jibril ya zuba a guje, har Jibril ya bi shi da gudu ya fada a ruwa. Saboda Jibril yana ganin shi ya gane Jibril, sai ya bi shi kamar yadda Allah ta'ala ke cewa da ya ga abun nan, da ya ga mala'iku sai ya zuba a guje ya je ya fada a ruwa. To wannan dai shine a takaice. Shi abin nan shedan, Allah ta'ala ya halice shi ne hasatan, kamar yadda ya halicci Adamu alaihi salam, haka ya halicci shedan. Sunansa Shuman, Shuman ne sunansa. Huwa alladhi khalaqahu Allah ta'ala min marijin min nar. Allah ya halicce shi daga harshen wuta, tsantsan harshen wuta Allah ya halicce shi da shi. Wa huwa Abul jin, kuma shine baban dukkan aljannu baki ɗaya. Kuma ya halatta masa matarsa, kamar yadda aka halatta Hawwa'u ga Adamu alaihi salam. To shi ma haka aka halatta masa mata, sunanta Marija, ba Mariya ba, kada wani ya ji abin nan kamar an ce Mariya, a Marija, Marija ita ce matarsa wadda wato ainihin aka aura mishi. Su ɗinnan guda biyun nan bin masabata Adamu wa Hawwa, suna daidai kamar Adamu da Hawwa a cikin mutane. To haka da Shuman da Marija suke so kuma. Amma Iblis la'in, shi ko Iblis wa huwa min sulalati Shuman, yana cikin zuri'a wayannan guda biyu. Wato shi abin nan jikan jika ne ko ta taba kunni, dan Shuman ne da Marija. Wa huwa bi daurihi tazawwaja bi Lahaba binti Dohman, kuma shi ma yayi aure, ya aure wata ana ce mata Lahaba 'yar Dohman, duk cikin su dai cikin jinsin su. To daga gare su ne aka samu dukkan 'ya'yan aljannu, kamar yadda aka samu 'ya'yan Adamu daga Adamu alayhi salam, ko kuma kamar yadda aka samu 'ya'yan Adamu daga Nuhu alayhi salam. Bayan tufan an halakar da sauran mutane, zuriyan Adamu alayhi salam ta ci gaba daga Nuhu alayhi salam. To haka nan shi ma daga Lahaba da Duhuman 'ya'yan Iblis duk suka ci gaba. Saboda haka shaidan shine babba, shine Abul jin da Allah ya halitta min marijin min nari. Sannan sai aka halicci shi kuma Iblis, saboda ibadarsa aka kai shi tare da mala'iku yana bauta ta wajen shekaru kusan 6,000 ne a wata riwaya. Sai ya zama kenan ya yi abin da ya na girman kai ga Annabi Adamu alaihi salam, Allah ya saukar da shi ƙasa ya ci gaba da abin da yake. To wannan kenan. Kamar da Allah ta'ala ke cewa fasajadu illa iblis kana min aljinni fa fasaka an amri rabbi. Duk mala'iku sun yi sujada sun gaida Annabi Adamu alaihi salam, sai Iblis shine bai ba. Wa kana min aljinni, shi daga ɓangaren aljannu yake. To wannan shine salsalar shaidan kenan, salsalar shaidan, salsalar Iblis ko halurba. Saboda haka kaga ba mamaki Iblis ya daɗan gaske fiye da Adamu alaihi salam. Kuma ba wani annabi face yana ganin akwai rabonsa a ciki. An ci wani lokaci Annabi Musa alaihi salam yana sallah, yana waigawa gefe, sai ya ga yana kammala ya waiga sai ya ga Iblis tsugune, ya ce kai la'ini, me kake yi na? Ya ce ina sa ran zan samu rabona a jikinka ne. Sai fafare shi ya tashi ya gudu, ya ce baka ba rabonka a cikina. Saboda haka kowanne yana sai shi yasa ya ce yana da rabo a cikin manzon Allah alaihi salatu wassalam wa alihi. Sai Jibril ya ce mishi baka da rabo. Ya ce to cikin al'ummarsa bai ce aka da rabo a cikin, to ya wadatar. To ko yana kwasa, Iblis na kwasa. Da fatan Allah ya tsare mu. Shi ko manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, wannan bawan da Allah bai da irinsa, bai taɓa yin irinsa ba, ba kuma zai yi ba, ya an gama.
To shi ne kinayansa ko abin nan alkunyansa Abul Qasimi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ana masa kinaya da ɗansa Al-Qasim, wanda wato ainihin daga cikin 'ya'yansa maza ya zama na wato ainihin ana masa alkunya da shi. Kuma shi ɗan Abdullahi ne, ɗan Abdul Muttalib, ɗan Hashim, ɗan Abdul Munafi, ɗan Qusi, ɗan Kilab, ɗan Murra, ɗan Ka'ab, ɗan Lu'uy, ɗan Galib, ɗan Fihir, ɗan Malik, ɗan Nadar, ɗan Kinana ibn Khuzaima, ɗan Mudraka, ɗan Ilyas, ɗan Mudar, ɗan Nizar, ɗan Mu'ad, ɗan Adnan. Ruwaya daga wato nan, ruwaya ta zo cewa idza balaga nasabi ila Adnan fa amsiku. Ruwaya ta zo da aka danganta ta zuwa ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama cewa idan kun kai daidai Adnan a cikin nasaba ta da dangane na, to ku tsaya bakin nan. Ba dan ana shakkun sauran bane. Shi musulmi yana tsayawa inda aka tsaida shi, ko ba lura ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa dukkan nasabarsa ba abin da ƙazanta ta shiga cikinsa, saboda haka shi ɗan tsarkaka ne, tsarkakke ne, ɗan tsarkaka, ɗan tsarkaka, ɗan tsarkaka, daga nan Adamu alayhi salam. Amma kuma anan ya ce a wannan ruwaya da aka danganta ta gare shi cewa in an kai Adnan a tsaya, to mu mun tsaya inda aka ce a tsaya. To wannan kenan. Ka sani cewa ijma'i na imamiyya, malaman imamiyya da malaman sunna baki ɗayansu an yi ijma'i cewa baban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama da mahaifiyarsa da dukkan kakanninsa da kakanninsa maza da mata har zuwa Adamu alaihi salam duk cikansu musulmi ne. Wannan ba wani musulmi da yake inkarin wannan, sunna yake ko shi'a, ba wanda yake inkarin wannan. Dukkan su musulmi ne, ba mushriki, ba mushriki a ciki. Hatta in an kai nasabansa zuwa ga Ibrahim alayhi salam, ana cewa Ibrahim alayhi salam yana da wato ainihin yana cewa ya abati, ya abati, ya abati ɗin nan ba baba ne na haihuwa ba, wanda malaman tafsir duk sun tabbatar da wannan, ba baba ne na haihuwa ba, baba ne ko na riko ko na dangantaka, ko dan uwan uba, ko kuma riko a hannun wani. Wannan shine tabbatacciyar magana. So ba ya abati ne na baba mahaifi ba, an lura ai. Saboda haka wannan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam nasaba ba abin da ya gurbata ta daga nesa ko a kusa, da ƙazanta ballanta na shirka, wanda ita ce mafi girman ƙazanta. To ba inda Annabi ya samu wannan sofa ne din ko ɗan ƙaƙa, babu. Shine wa anna nurahu sallallahu alaihi wa alihi lam yastaqirra fi sulbi wa rahimul mushrikin. Hasken manzo Allah bai taɓa zama cikin tsatsan mushriki ba, ko kuma abin nan sulba, abin nan tsatsan mushriki, ko kuma mahaifar mushrika, ba taɓa yi ba, bai taɓa faruwa ba. Wala yasar hunaka shubha fi nasabihi, ba wanda yake da kokanto dangane da nasaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da nasaban iyayensa maza da mata. Kuma akwai hadisai mutawatirai wanda ba su karɓan tattaunawa, ba sa karɓan cewa wato ainihin ana shakku a cikinsu ko ana tattaunawa, la a matani wala a sanadi, ko ba lura ba. A matani tsuran hadisi, sanadi sarkan da ta danganta hadisin har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, babu shakku akan wannan. Anil khasat wal amma, khasa shine kaman imamiyya, amma su ne al'umman musulmi wanda su suka fi yawa a duniya, sauran al'umman musulmi na ahlus sunnati. Dilalatu ala hadha al-madamin, wanda kuma duk sun nuna wannan maganar da muke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam nasaba saba taba gurbata ba. Bal yattadhuhu min al-ahadith al-mutawatira, kai ma hadisan da suke hannu ingatattu daga dukkan ɓangarorin al'umman musulmi, kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wa kanu kulluhum anbiya, duk cikin su annabawa ne, annabawa ne, in ba annabi ba wasi, in ba annabi ba wasi, wa ausiya wa hamalatu li shari'atillah, kuma kowannen su yana ɗauke da shari'ar Allah a lokacin rayuwarsa. Wa anna abna Isma'il, ‘'ya'yan Isma'il wanda su ne kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, kanu ausiya ali Ibrahim, dukkan su wasiyai ne na Annabi Ibrahim alaihi salam. Wannan ya gada ma wannan, wannan ya gada ma wannan shirya, wannan ya gada ma wannan shirya, har ta zo gare shi sallallahu alaihi wa alihi.
Wasada li Makka, shugabannin Makka ne. Wasadana li baitil Ka'aba, suke kula da ɗakin Ka'aba. Wa kana tarmimuha wa imaruha, raya ta da gyaggyara ta da yin mata maintaining ɗinta, maintaining kulawa kenan ko kulawa da kuma lura da ita na gyaggyarawa, duk yana hannunsu. Wa kanu hafazatan li tilka shari'a, suna tsare da wannan shari'a baki ɗaya. Yusi biha ba'dhum ba'dha, wannan ya ce in zai tafi ya ce to ga amanan Allah na a hannunka ta al'umma da addinin Allah ta'ala. Kama yau da adhumul akhara athar al-anbiya, kamar yadda sukan gada ma junansu abubuwa na annabta. In akwai wata sanda kamar wadda Adamu alayhi salam ya sauko da ita, ko zobe ko sulke ko wani abu kamar akwatin Musa alayhi salam wanda kayan annabta suke ciki, wanda a ba wannan, a ba wannan, a ba wannan, har ta zo ga manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Shi ma ta wannan ɓangaren shi ma haka nan, kamar yadda Banu Isra'ila suke gadan wannan akwatin a annabta, to haka nan shi ma suke gadan asar na annabta daga kakansu Annabi Isma'il da waɗanda suka biyo ta tsatsansa har zuwa kansa sallallahu alaihi wa alihi.